Ok, to ba matsala, na fita.
Oh, fita ma za ka yi haka za ka, to ba za ka ma ka da ka samu ni a cikin gidan nan ba, tafiya gidanmu zan yi.
Ki tafi gidan naku, na fita, ki tafi. Ki je.
Oh, haka kace in tafi gidan namu? To shikenan, za ka dakatar da gidanka ba kowa.
Hello, boss. Ya ina ta kiran ka tun ɗazu ba ka ɗaga mun waya, me ke faruwa ne? Na kira ka about seven missed call, baka gani ba ne? Ka duba wayarka, na kira ka, akwai abin da na tura ma a WhatsApp, wannan hoton Fatima na tura maka. Kana ji na? Na tafi gurin oga, ya tabbatar mun da cewa jiya ta tafi gurin shi, wannan magana da nake gaya ma ta je ta a kaina, to ta faɗe shi. Saboda haka wai oga kada yayi da ni, to ina son ka je ka kashe mun ita kawai. Ka je ka duba WhatsApp ɗinka, za ka ga hotonta da address ɗinta, sannan ka turo min da account, za ka ga sako. Kawai abin da nake so kenan. Ina so in ji rumors kawai gobe ta mutu. I don't need her anymore in this life. Just finish her. Yes, she do it. Just kill her to me. I no like her. She embarrassment almost so much, so much, so much. I no like her again. Just kill her. Okay, it's okay. It's okay. You will receive my message. No problem. No worry. You are talking with big lady. Yeah, now. Carry on.
Ke! Ke, me haka?
Shara nake yi.
Ba kya ga abin da nake ne za ki zo ki fara yin shara?
Ina ruwana da abin da kike yi, shara nake yi.
Ke, reni za ki kawo min?
Ke kika raina kanki tun farko.
Ni za ki mara? Ina matsayin yayin ki mare ni?
Amma ni kuma
kika za ki mara ni kika mare ni?
Ni kika mare ni, ba zan mare ki ba.
Ni yarinyar na renin ta har ya kai ta daga hannu ta mare ni, ni sa'ar ta ce?
Mari kuma?
Ehe, ni sa'ar ta ce? Ta zo tana shara ina uzuri za ta daga hannu ta mare ni, ni sa'ar ta ce?
Shi ta fara mare na ina shara saboda tana uzuri, sai na bari ta gama tukunna na shara.
Ok, ba laifin ki ba ne, eh, ba laifin ki ba ne.
Kowa ya raina kansa.
Rashin aure da ina gidan mijina baki sai ki gaya min haka ba. Ba laifin ki ba ne.
Ki yi haƙuri, ni ba abin da zan ce.
Me yake faruwa?
Ni ne ya same shi faɗa take, ita kuma wajen ta take, ita kuma shara take yi.
Kuma za ta mare ni, ni sa'ar ta ce?
To ni ban san ciwon jikina ba kika mare ni.
Ita ce gaba da ke ba?
Anti kika fara shara nake yi, ba abin da kake yi a gida. Tun da ka zo gidan nan tsintsiya ba ka ɗauke a Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya gaba ɗaya.
To ai ba babba.
Ke ce miki aka ki zo ku dinga yin TikTok? Eh? Ke kuma bai kamata ki mare ta ba, ai yayar shi. Mari na ta yi.
Ai babba Gaba na
Ba zan ta mare ki? ki ta ki ba. Ba ki san da ke isa ki da ke ni ba wallahi.
To ni
gaskiya ba zan iya ba. Kun ga?
Ni ma
yayan ku baya nan, idan ya dawo shi zai iya da ku, ni kan zan koma.
Ni ma ba zan iya.
Ah, Bala Isa, barka. Ya gida kuma? Masha Allah. To, magana ne. Sai mu samu zauna. Yau Malam Isa, na ji daɗin zuwanka. Saboda dama ko da baka zo ba, ina so na je can gida na same ka. To na ga Minal ta zo gida. Duk da cewa ta mun ƙarin bayanin abin da yake tafe da ita.
Eh, daman na ce ka je ka yi gaba, insha Allah ku zan zo gidan da kaina. Zan zo na magana da kai yara.
To ne ainihin abin da yake.
Eh, to gaskiya lafiya dai ba lafiya ba.
Ina mata bayani akan yanayin da muka shiga ne na babu yawanci ma an na fita da safe ba na samu abinci. Wasu abin ne kwana 3 ba ci abinci. Shi na ce mata to ina ganin abin da zai yi ta je gida zan biyo sahu nan gaba. To yasa ma yanzu na ga kwana 2 ya isa ce bari in zo wajen kaga kamar wani abu ne ya faru da wani abu.
Kana ji ko? Duk yanayin da ka tsinci kanka haƙuri ake yi. Saboda hakan da kake gani kai kafi wani. Yanzu wannan zancen da nake maka cikin gidan ma da kake gani abin da za a ci ma wallahi da kama kamun ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kamar yadda kake maganan ka fita gun aikin ka buga baka samu mu ma duk hakan take.
Ashe duk halin da mutum ke ciki a rayuwa wato akwai wanda ya fi shi.
Ai ka tsaya ka yi godiyar Allah a
Ai yaya ina ganin in an zo gidan za a fi samun solution saboda a can ɗin ne wallahi yaya aikin namu yanzu ba za a samu wallahi. Dan leburancin ma da ake yi wasu aiki zan kwana 3 ba samu ba. Yanzu haka na fi kwana 5 wallahi aiki kan shi ɗan ji abokan ɗan taimaka min da shi amma ba na samu.
To, a to ina dan haka kana ji na tunda Allah ya sa na fuskanta ai abin ba saki bane. Ka zo ka samu ka ɗauki matarka ku koma.
To insha Allah ya ina ganin nan da kwana 2 zan zo zan tafi da matana. Amma da Allah ai haƙuri.
Ba komai. Ka dinga yi wa Allah godiya a duk yanayin da ka tsinci kanka. Jarrabawa ce wata rana za ta wuce. A ka gani. Allah da ya taimake mu.
Na wuni ina.
Da ban wuni ba ka gani haka? Har za ka zo kana wani na wuni na wuni. Gabjejen ƙato da kai kullum wai sai dai ka kwanta a ɗaki a dafa a baka ka ci. Kullum kana nan kana kwance ba aikin taro ballantana na sisi.
Ummi, me kike zo nake ta tunani haka? Ki daina zama kina yawan tunani fa yana damun ki ba.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ba ki lafiya. Insha Allah za ki samu lafiya.
A wannan yanayin da ake ciki yanzu ke wasu ma suna neman abincin amma ke aka miki naman raina kike kenan.
Yanzu wannan zancen da nake maka cikin gidan ma da kake gani abin da za a ci ma wallahi da kama kamun ake.
Next time kan kuna yin haka saboda bai da kyau ai.
Hajiya yanayi ne, ai ba wai da san mu bane. Ba ɗauke da sai mu zo mu karɓi magani.
Allah ya kare. Ina son in ci rimos kawai gobe ta mutu. I don't need her anymore in this life.
Safiya!
Yaya?
Me faru? Umma me faru da ita?
Za ta mutu umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je.
Salwa, wannan wani irin hauka ne dan Allah dan Annabi Salma. A ce ga gida nan ga gida nan amma kin zo kin kure karan kiɗa.
Bari in gaya ma, ka fita daga harka na ka daina mun shishigi a gidan nan. Idan gidan ku kake so in bari ai shikenan.
Ba kya ga abin da nake ne zaki zo ki fara yin shara?
Na ruwa na da abin da kike yi, shara nake.
Ki mare ni?
Amma ni kuma kika ni kika mare ni.
mare